Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda haka nan ta gano wannan mutumin ɗan iska ne saboda an rubuta hakan a fuskarsa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. "Zo ki tafi," ya faɗa yana komawa gefe. A hankali ta zo za ta wuce kamar walƙiya ta ji ya taɓa ƙirjinta. Idanuwa Hajjo ta zaro, hannunta ya fara rawa kamar za ta sake zubar da abincin. "Kar ki kuskura," ya yi warning ɗinta yana kallon yadda take shaking. "Maza ki fita," ya faɗa mata. Hajjo da ta shiga tashin hankali na first class ta kasa tafiya, kuma a lokaci guda tana son ta yi tsuntsuwa ta tashi a wurin. Lokaci guda ta zama wata iriya. Ji ta gaba ɗaya kanta ya kunne ya yi ɗo saboda yadda ya taɓa mata ƙirjinta. Ko dai a mafarki take. Salim da ya gama shiga ɗimuwa, su buɗe ƙofar yayi ya ce, "Fita," ya daka mata tsawa ba don komai ba sai dan yana tunanin kar mahaifiyar shi ta fito falo ko bai son su ga daɗewarta, don tunda yanzu zai ɗan latsa ta. Tunda yake bai taɓa yin cewa kamar kan wannan yarinyar ba, ya san yana da ƙarfin sha'awa, amma bai taɓa aikata hakan akan wata ba irin haka. Hajjo kamar an fusge ta fita daga ɗakin, ƙofar ya maida ya rufe, ya zauna kan kujera. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, gabaki ɗaya yanayinsa gaba ɗaya ya canja, ya sauka before ya fita. Idanuwa ya lumshe kafin ya ce, "Na tabbatar da cewa yanzu jikinta ne ba wai ƙari take yi ba," ya faɗa yana ɗan ihu ɗan kaɗan. Wannan ɗan ihun da ya sa Mudassir da ke kwance ya ja tsaki ya miƙe. Wannan lokacin wando ya saka tare da singlet ya fito waje. Salim na ganin shi ya saurin ɗora ƙafar shi ɗaya bisa ɗaya. Mudassir da ke tafiya a hankali yana ganin Salim ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, kallo ɗaya za ka yi mishi ka ga rashin gaskiya. Mudassir yana mamaki da ya gan shi a wurin kusan minti 5 bai wajen. Murmushi Salim ya saki, Mudassir ya ce, "Kai ne?" ya faɗa yana kallon ɗakin, especially inda ya san Hajjo ta zub da abincin ƙasa. "Eh, akan wannan stupid girl ɗin ne na shigo na ga ta yi zubar da abinci a nan wurin. Ko ina ya ɓaci," ya faɗa yana murmushin ƙarfin hali. "Oh, na ji kamar kana magana," in ji Mudassir da face ɗin shi ke ɗauke da normal look. "Ya, ina mata faɗa ne," Salim ya amsa masa. Shiru Mudassir yana kallon inda ta zub da rice ɗin har yanzu a ɗan stain ya ce, "‘Yar uwarka ce?" ya tambaye shi, bai ƙarasa ba Salim ya ce, "Haba, no way, kawai ‘yar aiki ce," Salim ya faɗa a taƙaice tare da gyara zamansa. A hankali Mudassir ya koma ya zauna yana cewa, "Amma kamar ba ruwanta," ya faɗa a hankali. Shiru Salim ya yana kallon shi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Kana bani dariya. Ya zaka ce ba ruwanta kamar wata ƙwai? Yaushe ka santa har da zaka faɗi wani abu a kanta? Har ka mata irin wannan shaida?" in ji Salim. Ɗan murmushi ɗaya ya nuna handsome face ɗinsa Mudassir ya ce, "Sau biyu ina ganin ta, a yau kuma ina jin ta kamar babu ruwanta," ya faɗa a hankali yana jinjina da kujerar da yake zaune a kai yayin da yake lumshe idanuwa yana ɗaga rigar shi yana shafa cikinsa. Before Salim ya magana sai Mudassir ya ce, "Ciwo na yana damuna sosai. Ina so ya warke sosai," ya faɗa yana shafa cikinsa, especially inda aka yi mishi aiki. "Kwanan nan zaka warke insha Allahu, Malam Abdullahi," Salim ya faɗa yana dariya. Ɗan murmushi Mudassir ya saki ya ce, "Allah ya yarda," ya faɗa. Salim da ya fara jin kanshi normal miƙewa ya ce, "Zan fita in je chemist, da akwai abin da nake son saya," ya faɗa. Saboda dole ya amfani da wani abu da zai kwantar masa da hankali zuwa ɗan lokaci. Yana matuƙar son dare ya yi domin ya aikata abin da zai aikata akan Hajjo. "Me ake a chemist ma? Na mance. Ina jin kamar ana zuwa asibiti," in ji Mudassir. "Magani ake saidawa da kuma wasu abubuwa da ake amfani da shi wajen warkar da ciwo," Salim ya amsa masa. "Oh, now na gane. Baka da lafiya?" "Kawai dai kaina ke ciwo shine yake damuna," ya faɗa mishi yana ƙoƙarin takawa daga inda yake tsaye. "Okay, sorry," Mudassir ya faɗa mishi. Ficewa Salim ya yi, shi kuma Mudassir ya ɗan jinjina ya lumshe idanuwa yana shafa cikinsa a hankali. Hajjo kam tana tafiya tana juyowa da baya don gani take kamar yana binta ko kuma baya binta. Ta daɗe abu bai bata mamaki irin wannan ba. Shi ne take ta tunani shin wannan da gaske ne? Gani take kamar mafarki take. Dan abin it is not possible haka nan mutum ya taɓa wa mutum ƙirji ba tare da dalili ba. Yadda take tafiya ka san kawai tafiya take ba tare da ta san inda za ta ba. Tunani ya mamaye mata zuciya. Another thing kuma yadda ta ce ya kawo, yadda ya ce mata ta kawo mishi shayi bayan sallar isha. Ƙirjinta ta dafa, abubuwa da yawa suna yawo a cikin zuciyarta. Lokaci guda daɗin gidan ta fara ji ya fara fita a ranta. Kamar an cire gashi daga cikin nono.
Ta ji tsoro sosai akan abin da zai faru. "Ban zuwa," abin da ta faɗa kenan tana shiga cikin falon, tana ƙoƙarin ɓoye dukkan abin da yake damunta. Amma sam ba ta iyawa, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane akwai wani abu da yake damunta. Tana shiga kicin ɗin mama da ke aiki ta kalle ta. Hajjo bata ɗaga idanuwa ba don kar mama ta gane wani abu yana damunta. "Har kin ɗauko kular?" Mama tambaye ta, tana kallon yadda take sussunar da kai. "Eh," Hajjo ta amsa mata, voice ɗinta na rawa. Kallon ta mama ta ce, "Me ke damun ki 'yar nan? Na ga lafiya lau kika bar nan yanzu nan," ta faɗa tana barin abin da take yi. "Ba komai," Hajjo ta amsa mata, voice ɗinta na cracking. Kura mata ido mama ta yi tana kallon hannunta. "Me ya kawo abinci hannunki?" Mama ta sake tambayar ta. Tana mamaki yadda ta canza lokaci guda. Hajjo ba ta iya pretending ɗin ɓoye wasu abubuwa a tare da ita. Duk wani ɗin da bawan Allah nan ya mata, jin abin mama ta ce ya sa ta samu daman cewa, "Da na je ban sa kular ba, a rufe take sosai, shine abincin ya zube," ta faɗa kamar tana ƙoƙarin canja wani magana. "Shi ne kika ɗauki damu kanki haka? Ya yi miki faɗa ne hala?" Amma mama ta tambaye ta. Hankalin Hajjo ta girgiza mata kai tare da cewa, "Kawai na ɓata mishi wuri ne, amma babu abin da ya ce min. Bai ma wajen," ta faɗa kanta ƙasa tana ƙoƙarin yin kuka. "In ban da abinki, idan kika ɓata wa mutum wuri sai ki yi ƙoƙarin gyara mishi yadda ranshi ba zai ɓaci ba. Ki gyara wajen, ta tambaye. Kin gyara wajen? Tambaye ta again. "Eh, na tsinciya," ta amsa mata. "Kin goge saboda mai?" Ta sake tambayar ta. "A'a," Hajjo ta amsa mata tana tunawa da yadda wajen ya ɓaci sosai. "Maza ki koma ki goge wajen. In babu abin gogewa ki ɗauko daga nan cikin matacin wannan wajen." Cikin matsanancin fargaba Hajjo ta ce, "Da akwai," ta faɗa mata. "Ki koma ki gyara," mama ta faɗa mata cikin command. Babu musu Hajjo ta fice daga ɗakin, kawai tsoro take ji da kuma tashin hankali na lokaci guda. Abin ya yi mata yawa, ga mai kama da inda da ya fito kusan zindir, sai kuma ga wadda ya taɓa mata nono. Abubuwan yawa suka yi mata, amma ba ta da damar da ta faɗi ko da kalma guda ɗaya. Ko da kuwa tana son faɗi, me za ta ce? Ba ta iya cewa ya taɓa mata nono ba. Tana jin ba ta iya faɗa wa kowa ko da kuwa Hanna ce. Tana tafiya kanta ƙasa, shahada ta tana fat ɗin kawai, idanuwanta cike da ƙwalla. Tana riƙe da ƙofar gamgam. Cikin tsoro da fargaba ta buɗe ƙofar. Mudassir da ke jingine da kujera a lokacin ya riga ya canza kaya da kuma hannun shi yana ɗora kan ciwon sa. Buɗe idanuwa yana kallon mai shigowa. Hajjo na ganin shi ta sadda kai ƙasa, ba kowa wajen, yayin da shi kuma ya sauke rigar shi don ya rufe cikinsa. Simi simi ta wuce shi, ya bi ta da kallo yana mamakin wannan wani irin mutum ce wannan, ko dai bata magana. Yana addu'a Allah ya sa ba kurma ba ce. Motar shi tana tafiya kamar wata robot, shi kuma komawa ya zauna yana kallon ikon Allah, yana kallon ta wuce hanyar bedroom ɗin shi. Yana kallon ta wuce hanyar bedroom ɗin shi, Hajjo kan goge hawayen da ke zo mata ta yi. Wato duk abin da ya ga dama yana iya mata, tunda bata da gata, bata da kowa. Ta san in ba rashin gata ba, babu abin da zai sa ya mace kamata ta shiga inda namiji yake kuma su kaɗai babu kowa. Ta san abin da na zan yi mata, inda tana da wata gata bai isa ya yi mata hakan ba. Ta yarda abubuwa da yawa suna faruwa a cikin rayuwar mutane, da masu kuɗi da masu rashin gata. Shi wanda bai da gata ko me zai same shi babu mai tsaya mishi, babu mai hana a cutar da shi. Abin yana matuƙar ƙona mata rai, jikinta na rawa ta shiga ɗakin inda ta ajiye abin mopping da kuma spray liquid da ta yi amfani da shi ɗazun da safe. Ɗaukowa sai ta dawo falon. Still duk sakan 5 sai ta goge face ɗinta da hancinta. Mudassir na nan zaune yana kallon ta, yana ganin abin da take yi. Yana tunanin mene hakan. Ta fito kanta ƙasa ta zo inda ta zub da rice ɗin, yana kallon ta yi bending tana kau da hijab ɗinta da yake ƙoƙarin fita. Mudassir zaune yana binta da kallo. Sprayin ya ga ta yi a ƙasa, sai ya lura da ɗigon hawayen da ya fita daga eyes ɗinta. Cikin rawar jiki ta fara goge wajen, shi dai ko blinking bai yi ba, yana kallon yadda hand ɗinta da ke ƙasa ke murza wajen. Well, tana riƙe da hijab ɗinta gam da ɗayan hannun, sai kuma jikinta da ke trembling. "Hey," ya faɗa in low voice. Dakatar da abin da take yi ta yi. Jin voice ɗinsa ya yi matuƙar tsorata ta. Ji ta kamar ta san muryar. Murya irin ta Mudassir. Ta san kawai don hankalinta na kan shi ne yasa ta ji voice ɗin shi haka. Bata ɗaga kai ba, amma tana mopping a wurin. Tana son ta ƙara jin ya ƙara yin magana, amma sai ga ta dakatar da abin da take. Bayan kamar minti 1 kuma sai ta ci gaba da abin da take yi. "Hi," ya sake faɗa mata a hankali. Wannan lokacin bata ɗaga kanta ba, idanuwan da ke cike da ƙwalla ta zuba mishi na saƙon 2, shi ma ya kalle ta. "Me yasa kike kuka?" ya tambaye ta cikin sanyin murya. Hannu ta ɗora bisa kanta tana ci gaba da kuka, ba don komai ba sai don muryar Mudassir da ta ji. Gaba ɗaya muryarsu iri ɗaya ce, sannan idanuwansa sak irin na mahaifiyarta take gani a tare da shi. Tana mamaki, haka nan mutum na kama da wani, ba su da haɗi da komai. Bata san labarinsa ba. Lokaci guda ya tuna mata da mutane biyu, babarta da kuma Mudassir. Wani rashin liver end, Mudassir ya faɗa yana kallon tana kuka. Miƙewa ya wai Hajjo na durƙushe a inda take. "Me yasa kike kuka?" ya sake tambayar ta. Voice ɗinsa ba ƙaramar ruɗa ta yi ba. Ta riga ta ji muryar nan sosai da dama.
Ko a mafarki ta ji voice ɗinsa za ta gane, balle kuma ba a mafarki ba ne. Wannan sak irin muryarsa ce. Wannan voice ɗin nasa yana haukata ta, ya za a yi ta kasa gane voice ɗin da ke da hope da happiness a tare da shi? Voice ɗin da ke raɗa mata so many sweet things. Babu yadda za a yi ta ji mai irin voice ɗin shi ba tare da hankalinta ya tashi ba. Takawa ya kusa da inda take before ya ce, "Tashi." Jiki na rawa ta miƙe tsaye, amma tana kallon sa. Bar shi, ya faɗa mata, yana tunanin aikin ne ya saka ta kuka. Ba wai yana jin wani abu ne a tare da ita ba, haka nan yake jin wani iri da yake kallon ta a haka, tausayi da zai iya kawowa ya ji kanta. Kai ta girgiza mishi, ta koma ƙasa ta ci gaba da goge wajen. Bending yayi a hankali ya riƙo shoulder ɗinta. Bai ida taɓa ta ba ta fusge kamar ana taɓa wuta. "Na ce ki bar shi, bana son ina ganin mutum na kuka," ya faɗa mata kamar ya yaɗe bai da saninta. Hajjo bata saurare shi ba, cikin ɗan lokaci ta goge wajen, tas ta miƙe da sauri ta kama hanyar bedroom ɗin shi. Shi dai yana tunanin ƙila tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Shi bai iya tunanin me yadda mutane suke behaving, amma nata ya matuƙar bashi mamaki. Tana shiga ta yi saurin wanke face ɗinta game da gogewa da bayanta. Ko minti guda bata yi wajen ba ta fito kamar walƙiya. Mudassir da ke fama da abin da ke damun shi na tsaye yana kallon ta fice daga ɗakin. Bayan ta bi da kallo yana tunanin me yasa take nan wurin? Me yasa kamar ta take aiki? Ko magana ta da ya ɗaya bai ji ba. Yanzu ya san ba kurma bace ba, amma maybe ba ta magana. Komawa ya zauna, shi kuma ya sake miƙewa ya taka a hankali ya je ya kulle ƙofar shi. Ta dawo ya kwanta kan doguwar kujerar bayan ya cire rigar jikinsa. Hajjo dakewa ta yi ta shiga kicin. Lokacin baya kaɗan tana cikin farin ciki akan gidan, amma gidan kuma ya fita daga ranta lokaci guda. Tare suka gama aikin, ta gyara ko ina na kicin, ta taya mama jera abinci, sannan ta kai wa Mudassir. Lokacin Alhaji Buba ya dawo, kuma Salim da ya je sayan kwandon ya zo ya faɗa mishi ya dawo. Tare suka je ɓangaren Alhaji Buba. Mudassir godiya ya mishi, yayin da shi kuma Alhaji ya faɗa mishi duk abin da yake buƙata, kada ya samu wata damuwa ya sanar da shi ya tambaya.
Lokaci babu kowa ta ajiye abincin, komawa ta yi ta gama na tattara kayanta, alamar tafiya za ta yi. Da sauri ta ce, "Dan Allah ni ma ina iya bin ki?" Ta tambaye ta. "Ki je falo ki tambayi Hajiya. In babu sauran aiki sai mu tafi tare." Amma ta amsa mata babu wasting time. Hajo ta fita ta samu Hajiya da ke falo, ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Hajiya, ina iya tafiya yanzu?" Ta faɗa mata kanta ƙasa cikin girmamawa. "Kin gama aikin duka ne?" Hajiya ta tambaye ta, kanta ƙasa ta ɗaga mata kai a hankali. "To in mun ci abincin dinner, wa zai wanke wanke, wa zai gyara wajen? Ba na son plate ɗina suna kwana da datti. Ki bari in mun gama ki gyara ko ina sai ki tafi, kin ji ko?" Ta faɗa mata cikin kwantar da hankali. To Hajjo ta amsa mata cikin damuwa da fargaba. Ba komai ke saka ta tsoro ba, sai in ta zo fita ya ganta ko kuma ya ɗauke ta ya kai ta part ɗin nasa. Da sauri ta miƙe ta koma kicin ta faɗa wa mama yadda suka yi da Hajiya. Tsoro ne kwance kan fuskar ta sosai, tana kallon mama ta haɗa kayanta da kuma roba cike da abinci ta tafi. Gefe ɗaya Hajjo ta koma cikin kicin ɗin ta zauna, ita ma ga nata abincin da za ta tafi da shi gida. Bata fi minti 5 ba, ba ta minti 5 bata leƙa ko sun gama ba. Ba su zauna fara cin abincin ba sai dab da magariba, bayan kamar minti 30 ta ga sun tashi. Jiki na rawa ta je ta tattara dining ɗin. Babu wasu time ta wanke plate ɗin ta jera su wajen, ta dawo ta goge dining ɗin. Hajiya na zaune falo tana kallon yadda take aiki da sauri. Tana gama ta sake dawowa wajen Hajiya. This time ta ce, "Na gama," ta faɗa wa Hajiya. "To madalla. Ki ɗauko abincin da aka zuba miki," Hajiya ta faɗa mata. Jiki na rawa ta koma ciki ta ɗauko robar abincin da mama ta saka mata wata cikin ƙatuwar leda. Falo ta sake dawowa, sai Hajiya ta miƙa mata 200 ta ce ta hau abin hawa. Durƙusawa ta yi ta amsa da godiya ta fita kan falo ɗin. Sai lokacin Hajjo ta ga dare ya yi, don sanda take cikin ɗaki bata san duhu ya shigo sosai ba. Kai ta ɗaga ta kalli ɓangaren da ya ce ta zo, ta ga babu kowa. In ka ga yadda take tafiya ka san cikin tsoro ne da fargaba. Tana zuwa bakin gate ta buɗe ta fita. Ajiyan zuciya ta saki tana jin ta tsira. Da sauri ta dinga takawa tana waiwaye don ganin babu mai binta a baya. Takawa ta yi kamar minti 10 ta samu mai mashin ta tsaida shi ta hau. Mudassir kan dining da aka yi ajiye abinci ya je ya buɗe kalla abin da yake ciki ya maida ya rufe. Ko kaɗan cin abinci bai daga cin abin da yake so yanzu. Sai dai bai iya cewa ga exactly me yake ji ba. Sai dai mai aikin nan ta tsaya mishi a rai. Yana tunanin me yasa take kuka, ya san da akwai abubuwa da yawa da yake sa mutane kuka. Yana addu'a Allah ya sa ba shine sanadin kukanta ba, yana tunanin ƙilan dan ta gan shi babu kaya ne yasa take wannan kuka. Hakan yasa ya ji ba daɗi yadda take kuka. Haka nan sai dai tausayinta kawai yake ji. Ta yi ƙanƙanta a ce tana wannan aikin.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.